Ka san kana yin mining da yawa kuma baka san waɗannan abubuwa guda uku ba, to ka sani mining naka zai iya zama aikin banza ko kuma kai ta shan wahala a banza. Abu na ɗaya da ya kamata ka sani shine ka san adadin mining da za ka iya yi bisa ga lokacin da kake da shi. Idan ka san wannan, sai ka saita. Misali, za ka iya cewa kai kana samun time a rana sau biyu ne ko kuma a rana sau ɗaya ne, kuma za ka iya ɗaukan mining kala uku ko kala huɗu. To sai ka ƙayyade iya mining inda za ka iya, saboda idan ka ce za ka yi mining kowanne mining, suna nan sun fi 100 ko in ce sun fi 1000, ba za ka iya gama mining da ake yi ba. Kuma za ka zo daga ƙarshe ba ka samu wani abu a mining ɗin da kake yi ba saboda rashin mai da hankali. Abu na ɗaya da ya kamata ka sani kenan, ba mining da kowa yake yi shi za ka yi ba. Abu na biyu kuma da ya kamata ka sani shine ka sa doka akan mining naka. Za ka iya cewa ka sa ƙa'ida akan mining idan ba na Ton blockchain ba ne ba ka son shi, misali kenan. Za ka iya cewa kuma mining idan ba su haɗa community kaza ba ko kuma ba su da yawan mutane a adadi kaza, to ba zan yi shi ba. Ko kuma za ka iya cewa idan mining bai da use case mai ƙarfi ko kuma ba su sake white paper su ka gani ba, to ba za ka yi wannan mining ɗin ba. Kuma ka zauna a kan ƙa'idojinka, hakan shine zai baka ingantaccen mining da zai baka kuɗi yadda ya kamata. Dole duk abin da za ka yi sai ka yi shi akan tsari da kuma doka. Abu na uku kuma da ya kamata ka sani akan mining, ko kuma in ce ka mai da hankali a kai, shine consistency da kuma bincike. Idan aka ce consistency, ana nufin idan ka fara mining ya zamana za ka iya yin sa koyaushe. Shi yasa tun farko na ce muku ƙa'ida na farko shine ka san iya lokacin da kake da shi da za ka iya bawa minings ɗin da kake. Misali, mining guda uku kake yi kawai ko kuma guda huɗu bisa ga lokacin da kake da shi. Ya zamana you are consistent akan mining ɗin, at least kullum za ka ringa dubawa kana yin mining ɗin. Sai bincike da na ce kuma dole za ka ringa bibiya. Misali, za ka ringa bibiyan Telegram channels na minings ɗin da kake, kana jin labaran abubuwa da yake tafiya akan mining ɗin, ko kuma ka ringa bibiyan su a Twitter wato X, ka ringa bibiyan abubuwa da suke faɗa. Ko kuma hanya na mai sauƙi shine, a misali yanzu na san Sanusi Ɗanjuma Ali a Facebook yana yin Ton Station mining, zan ringa bibiyan shi saboda na san zai ringa sake update akan Ton Station, saboda suna sake updates akan mining, kuma na san yana yin Ton Station. Wannan misali kenan. So idan baka yin ɗaya daga cikin abubuwa uku da na lissafa nan, gaskiya za ka iya shan wahala a mining, zai iya dawo maka aikin banza, abun da ba a ma fatan yi. Allah ya taimaki kowane ɗan baiwa.